Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma ba ki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace bazawara da kike ta neman mijin aure amma ba ki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi da yardar Allah. Wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike so ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Dukkan mace bazawara da kike so za ki aure, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wannan sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta neman miji za ki aure amma ba ki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji insha Allahu ta'ala. Wata budurwar za ka ga samari ba sa zuwa wajen ta kwata-kwata, manema ba sa zuwa wajen ta kwata-kwata. Wata kuma za ka ga a'a, samarin suna ta zuwa, maneman suna ta zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai aiko iyayensa wajen iyayen yarinya. To ki amfani da wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala za ki samu miji ki aure da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace bazawara da kike ta so za ki aure amma kuma ba ki samu miji ba. Ita ma wata bazawarar sai ka ko tun da mijinki ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki wani auren amma ba ki samu miji ba. Wata bazawarar sai ka ga a'a, maneman ba sa zuwa wajen ta kwata-kwata, zaurawan ba sa zuwa wajen ta kwata-kwata. Wata kuma za ka ga a'a, zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai aiko iyayensa wajen iyayenki. To ki amfani da wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin, dukkan mace budurwa da kike so Allah ya miki farin jini na samari, kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin. Dukkan mace bazawara da kike so Allah ya miki farin jini na zaurawa, kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Ana yin sa ne da daddare. Dukkan mace budurwa idan kina so za ki yi wannan sirrin, ko kuma mace bazawara ne kike so za ki yi wannan sirrin, to ana yin sa ne da daddare. Idan ƙarfe 1 na dare ya yi, mace budurwa ko mace bazawara sai ki tashi. Bayan kin tashin nan sai ki yi alwala. Idan kin yi alwala, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Yauwa, za ki yi sallar nafila raka'a huɗu. Raka'ar farko za ki karanta, raka'a biyun farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin kowace raka'a. To dama mun ce raka'a huɗu.
Yauwa, to raka'o'i biyu da za ki yi wanda za su zama na huɗu, su kuma za ki karanta Fatiha ne, sai ki karanta Suratul Waqi'a a kowace raka'a, Suratul Waqi'a. To bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni." Allah, zan yi ne da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka ɓullo min da manemi. Allah ka bani miji albarkar fiyayyen halitta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka za ki yi wuridin Bismillahirrahmanirrahim wa alqaitu alayka mahabbatan minni 1111. Bismillahirrahmanirrahim wa alqaitu alayka mahabbatan minni 1111. Ana yin su kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Kuma duk lokacin da za a yi sai an yi sallar nafila raka'a huɗu. Raka'o'in biyun farko kowace raka'a Suratu Yasin za a karanta. Wanda za a cika na huɗu shi kuma kowace Suratul Waqi'a za a yi. In sha Allahu duk wanda ta yi za ta samu miji da yardar Allah. 'Yan uwa.